Wallahi Alhaji, ba zan yadda ba. Yau kwanansa 2 a cikin gidan nan bai fita ko ina ba. Sannan a ce wai yayi wa yarinya fyaɗe, wannan sharri ne da kasafi. Ba zan yadda ba wallahi.
Hassatu, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kin ga shi sanya ni fa na ki gaya miki zancen nan. Tun jiya abin nan fa ya faru. Na ki gaya miki zancen nan saboda na san tashi hankalin da zaki shiga ciki. Ki kwantar da hankalinki. Muna iyakacin ƙoƙarin mu kuma muna anta addu'ar Allah ya fidda shi. Ko ba haka ba ne ne? Dan Allah dan Annabi ki zai ni wallahi har gara ma ki masa addu'a da wannan kuka da kike yi.
To ya sa ai wa yaro sharri ba kai da babu dalili, Alhaji?
To ibtila'i ya faɗo masa, me ya kamata ki bi shi da shi? Addu'a! Addu'a! Haba hajiya.
Lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To shine kadai abin faɗi. Ita ce kalmar faɗi.
Wallahi yallaɓai, lokacin ma da ka faɗa shi yaron na yana gida, kuma taimakon ta yayi ni yayi. Shi bai ma san abin da ake tuhumarsa da shi ba, ba shi da masaniya.
To ma ranka shi daɗe. Ai mutumin da zai iya aikata mummunan laifi irin wannan, kai da ganinsa a matsayinka na ɗan sanda ka san shi. Wannan yaro ba zai iya aikata haka ba wallahi. Dan Allah, dan Annabi ka taimaka ka saka min yaron nan. Ka yi haƙuri.
Idan aka kifa?
A'a. An gadon an ba. In an ƙi sai in kai ka ƙara gurin wanda ya fi kowa gaskiya. Corporal!
Sir! Ka ga mutanen? Ka gan su?
Na gan su gari.
Ka gane su? Kada in sake ganin su a cikin ofis ɗin nan.
Okay, sir.
Kar kuma ka bari su ƙara zuwa cikin station ɗin nan.
Okay, sir.
Ka ji abin da na ce?
Okay, sir.
Ku bar ofis ɗin nan. Magana dai ta kotu ce ko? To mu haɗu gobe da ku a kotu.
Kai, tashi ku fita.
To daga faɗan gaskiya?
Ku tashi mu je, Hajiya. Tashi mu je.
Hajiya.
Tashi ba dai magana kotu ba ne? Mu haɗu a kotu gobe.
Tashi mu je, tashi mu je.
Mu je mana.
Kai in sake ganin su.
Ba fa gidanku ba ne.
Mu je, mu je.
Ai ka gama ihun ka, ai ba gidanku ba ne. Da kuɗin ma aka gina gurin. Za ka dinga min ihu da gidan ɗakin ka na shigo?
Ummi, kin tashi? Sannu. Bari in kira likita ko?
A'a, kar ki kira shi. Yana ina?
Why?
Wanda ya kawo ni asibiti mana. Ina jin duk abin da baba yake faɗa. Wallahi ba shi ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai Ummi, zuwa yanzu sai dai in ce miki yana gidan yari. A'a, ya haƙuri, kwanta. Kwanta. Sannu. Kwanta. Ya haƙuri. Kin ji ƙanwata? Jira ni ina zuwa. Sannu.
Hello? Yallaɓai. Eh, Ummi ta farfaɗo. Da Allah duk abin da kake yanzu ka zo. Eh, da akwai problem, but magana ba za ta faɗa a waya ba. Okay. So. Sannu Ummi. Sannu.
Duk abin da kuke faɗa ina jin ku. Kawai ba zan iya yin magana ba ne, saboda ni kaɗai na san abin da nake ji a raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello, salamu alaikum.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni wani irin zunubi na aikata ne a rayuwata ne ne?
Yallaɓai, me ya faru?
Iyayen yaron nan sun yi suicide, sun mutu.
Me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Insha Allah komai zai wuce.
To yaya zan yi? Duk irin ƙoƙarin da nake yi domin in ga cewa na sami yaron nan sai da ya kuɓuce. Haba, haba. Wai wani irin zunubi na yi na ɗauka ne mai nauyi haka da komai yake dabarbarce min ne a cikin rayuwar nan? Wayyo Allah. Allah na tuba. Allah na tuba.
Ka yi haƙuri baba. Duka ni ce sanadin shiga wannan halin da kuke ciki. Don Allah ku yafe mu.
Ba ke bace. Na gaya miki ba ke bace. Allah ne ya aiko wannan sanadin. Wannan kaddara ce wadda ta riga fata. Allah ne ya jarabce mu. Allah ne ya jarabce ni. Allah ka duba lamarin da muke ciki. Allah. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na.
Baba. Baba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Baba.
Baba.
Mun shiga
Mun shiga uku, wa Allah na. Baba. Baba, dan Allah ka tashi.